Biyo bayan kwashe mako 2 cif da ƙungiyar Hisba reshen jihar Kaduna suka shirya wani gagarumin taro na yin bita da kuma tattauna muhimman batutuwa da kuma ƙarawa membobin wannan ƙungiya na Hisba ilimin sanin makaman aiki. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 26 na watan 4 shekara ta 2025, aka rufe wannan taro a masallacin Ɗan Fodiyo da ke unguwar Sunusi cikin garin Kaduna. Taron da ya samu halartar al'umma da dama. Ga cikin waɗanda suka gudanar da jawabi a wurin wannan taro akwai babban limamin masallacin Sultan Bello, sai kuma babban limamin masallacin Police College da ke nan cikin garin Kaduna.
Duk yadda aka ce maka an yi daura na sati ɗaya, sati biyu, to da izinin Allah ana sa ran an amfana. Kuma duk abin da ya shafi tun daga farkon hizba, ma'anan hizba, menene ainihin alaƙan hizba a cikin Alƙur'ani, menene alaƙan hizba da kaza da kaza da kaza, da matsayin hizba a cikin Alƙur'ani da sunna, da matsayin hizba a shari'ar musulunci, ya ya kamata ɗan hizba ya kasance, me ya kamata ɗan hizba ya yi, me ya kamata kada ya yi, duk an karantar da ku.
Lokacin da aka fara hizba a nan Najeriya, a iya sani na Kaduna, wannan jihar Kaduna ita ce ta fara kirkiro da hanyar hizba ɗin nan da ake yi, kuma ita ce kuma baya yanzu. Dalili kuwa saboda dukkan inda aka kirkiro da hizba, gwamnati ta rungume ta. Tunda ba haka ba ne, to dole sai an yi taka tsantsan don kada mutum ya je taimako shi kuma ya fada cikin bala'i.
Bayan kammala wannan taro, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin membobin wannan ƙungiya da aka yi ma wannan bita, waɗanda suka nuna farin cikinsu musamman game da wannan taro da aka shirya.
Sunana Shu'aibu Umar Hashim Kwarin Mai Shayi, ni ne shugaban da'awa na unguwan Sunusi kuma shugaban da'awa na Kaduna South. Karantar da mu abubuwa gaskiya sosai, musamman abubuwa da ya shafi fanni guda biyu, abin da ya shafi fanni na ɓangaren yan uwantaka a musulunci da kuma abin da ya shafi fanni na gyara kyawawan ɗabi'u, wanda wa'innan abubuwa guda biyu kusan su ne ginshiƙi na aikin hizba.
Sunana Hassan Muhammad, ni na zo daga cikin division ne, ni ne shugaban da'awa na cikin division. Wannan daura da ofishin da'awa suka shirya, hakika mun fa'idantu da shi.
Sunana Ummul Khair Abdullahi Aminu, Amira ta Hizba Sabon Gari Detachment. Shop da aka mana akan ƙara mana ilimi, mun ƙaru kuma mun ji daɗin shi sosai.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin shugabannin wannan ƙungiya reshen jihar Kaduna.
Sunana Ahmad B. Mu'azu, wanda aka fi sani da Bin Mu'az. Ni ne OC da'awa na Kaduna State. Hakika farin ciki na ba zai iya bayyanuwa ta hanyar magana ba. Allah shi ne mai sani iya farin cikin da nake da shi bisa ga wannan nasara da muka samu na gabatar da wannan horo ga wannan sashe na da'awa, wanda ta ce ƙirjin tafiyar Hizba gabaki ɗaya.
Sunana Yahya Tijjani Al'athari. Ka lura, wadda bai da makamin aiki ba zai iya gudanar da irin wannan aikin ba, domin sai ka san mummuna mummuna ne kake iya hanawa, sai ka san kyakkyawa kyakkyawa ne kake iya umarni da shi. Don haka an yi wannan daura ne na kusan sati 2 don a waye musu da kai. An samu musu ƙwararrun masana a wannan fage, suka horar da su na tsawon sati makonni guda 2.
Na Khalid Zakariya Khalifa, kuma ni suka ba ni riko na ACG da'awa, shugaban ɓangaren da'awa na hukumar Hizba da ke jihar Kaduna. Sudin wannan taro shine farfado da aikin Hizba a Kaduna State da kuma tunatar ma 'yan Hizba da koya musu yadda makaman aikin Hizba yake da alaƙarsu da mutane da kuma alaƙarsu da aikin da kuma abin da ake son su yi da kuma abin da za su ɗora mutane a kai da abin da su kuma iyaka limit nasu da doka ta ba su su yi aiki a kai. Shine muka tara su don a karantar da su. Kuma alhamdulillahi an ɗauki sati 2, malamai sun yi iyaka ƙoƙarin su, sun ba da gudunmawa na nuna mai 'yan Hizba aiki nasu, wanda nan da kwanaki insha Allahu a cikin wannan jiha namu mai albarka za a ga aikin Hizba.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin shugaban wannan ƙungiya na Hizba reshen jihar Kaduna.
To ni sunana Abdulhadi Aliyu Daura, ni ne jagoran Hizba na nan jihar Kaduna. Da fi bani sha'awa, wato akwai abin nan sanar da asalin me ma Hizba din. Sannan akwai kuma nuna wa mutane yan uwantaka. Kuma duk waɗannan abu ne wanda ainihin musulunci yake jawo mutane a kai.
A ƙarƙashi akwai abin da ake ce muwasat, wato muwasat kai ka san matsayinka a musulunci ta yadda zaka taimaki ɗan uwanka, shi ma in san matsayina a musulunci in taimaki ɗan uwana, mu haɗa kai mu taimaka ma junanmu, wanda kuma duk wani abu ne wanda musulunci ya koyar da wannan. To ana fahimci wannan abin an yi shi a nan, an karantar da mutane me hizbar ma, amr bil ma'ruf wa nahy munkar, har ya zama ya sa wa mutane sha'awar wannan aiki gaba ɗaya. Saboda haka abu ne wanda yake mun sami jin daɗi ƙwarai da gaske da gabatar da wannan da abin da aka yi. An yi shi kankanin lokaci, amma an kaga amfanin da ya bayar ba kaɗan ba ne.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.